Allahumma inni ad'uka bi asma'ikal husna ya jawadu ya latifu ya basidu ya muguni ya Allahu ya la ilaha illa huwa. Du'a'un mujarrabun li sa'atil arzaki ko li sa'atir rizqi. Wata addu'a ce wadda take an jarraba ta wajen samun yalwar arziki, samun yalwar buɗi. Yawwa, kuma suka ce ba'ada salati subhi, wannan aiki ana yin sa bayan sallan asuba. Idan aiki ba mu faɗi lokaci ba ƴan uwa a cikin bidiyo wannan, ba sai ka kira ka tambaya ka ce wane lokaci ake ba, ka hutar da kanka. Kowane lokaci ana yin sa. Idan kuma aiki mai lokaci ne, galibi kafin mu shiga bayanin aikin muke nanata lokacin. Yauwa, muke nanata lokacin saboda da yawa ana mun message ko a mun waya cewar aiki kaza yaushe ne lokacin, yaushe ne lokacin. Duk aikin da yake da lokaci za mu faɗa. Aikin da bai da lokaci, in ka ji mun yi shiru mun gama bayani ba faɗi lokaci ba, za ka iya yin shi koyaushe. Idan aiki wanda za a yi da nafila, to ko ba mu ce lokaci kaza ba, to dole ka zaɓi lokacin da ya halatta a yi nafila, banda lokutan da ba a yin nafila. An fahimta? So wannan aikin bayan sallan asuba ake yin sa. Sannan kuma idan aiki bayan sallar asuba kai tsaye ne, muna faɗa shi ma mu ce daga an idar ka bar masallaci ko kan ka canza zama. To idan muka ce bayan sallar asuba, ba mu faɗi cewar kafin ka canza zama ko kan ka bar masallaci ba ko waye, to wannan yana nuna tun daga bayan sallar asuba kafin har ɓullowar rana, dab da ɓullowar rana za ka iya yin wannan aikin. Kamar wannan kenan, tun daga bayan idar da sallar asuba har dai kan ka bari rana ta ɓullo, kai ƙoƙari ka yi wannan aikin. Kamar yadda aka faɗa, aiki ne da ake yin sa an jarraba shi wajen samun buɗin arziki, ƙofofin alkhairi su buɗe. Allah ya datar da mu. Wasu sunaye ne ƙwaya biyar wanda duka sunaye ne na jamala. Sunaye ne na jamala, wato sunaye ne da ake yin jalabi da su. Saboda haka sai a buga, insha Allah wanda ya buga zai gani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki idan aka idar da sallan asuba, to idan a masallacin zaka yi ana idarwa ka yi. Idan kuma sai ka dawo gida zaka iya yi. Kuma iyayenmu mata, in kuka idar da sallar asuba a inda kuka yi asuba ɗin nan, kafin a tashi sai a yi. Yawwa, in an tashi yin wani abu kuma, kar dai a bari rana ta fito ba a yi wannan aikin ba. Abinda za a karanta wannan addu'a, za a karanta 106, wato 106. Za ka ce: Allahumma inni ad'uka bi asma'ikal husna ya jawadu ya latifu ya basidu ya muguni ya Allahu ya la ilaha illa huwa. Iya nan za ka maimaita sau 106. Allahumma inni ad'uka bi asma'ikal husna ya jawadu ya latifu ya basidu ya muguni ya Allahu ya la ilaha illa huwa. Allahumma inni ad'uka bi asma'ikal husna ya jawadu ya latifu ya basidu ya muguni ya Allahu ya la ilaha illa huwa. Haka za ka yi ta maimaita nan har sai ka maimaita so 106, 106. To bayan ka yi so 100 sai ka ce: as'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin. Wannan sayyidina din za ku ga a rubutu ba a sa ta ba, amma kai an zo faɗa ka faɗa. Yawwa, an as'aluka an tusalliya ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin wa an tu'diyani min khaza'ini judika ma tugunini hatta la ahtaja bihi ila ghayrika wa an tu'inani ala ta'atika wa ada'i haqqika. Nan sai ka faɗi shi so ɗaya, amma can farko ɗangon farko zaka maimaita so 106, nan kuma ƙarshen zaka faɗa so ɗaya sai ka shafa. Haka ake yin aikin. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.